Gaba ta gaba, idan za ka nemi ilimi, wajen malamai ake neman ilimi, kenan kana buƙatar malami. To malamin nan ana buƙatar ka zaɓi malami don ba wajen kowa ke karatu ba. Na ɗaya, sai malamin ka ya zama to mai aƙida mai kyau. Duk wanda yake ɗan bid'a ne ko mai mugunyar aƙida, ƙara ka mutu da jahilci daga ka koyi ilimi wajen shi. Ba a neman ilimi wajen ɗan bid'a, ana neman ilimi wajen Ahlus sunna. Na biyu, sai ka samu malamin da yake da kyaukyawan ɗabi'a, dan za ka samu mutum yana da ilimi amma bai da kyawawan halaye. To shi kuma ɗalibi galibi yana tasirantuwa da malami shi. Da haka idan ba ka da ɗabi'un ƙwarai, ɗalibanka za su yi ɗauka da gare ka. Da haka kada ka koyi ilimi wajen wanda bai da halin ƙwarai. Sannan abu na uku, dole ya zamanto ilimin da za ka koya wajen malamin ya iya shi. Duk fannin da mutum bai iya ba, ka zo ka fara ka gaina ma kame kame, to kada ka sake, ka je ka nemi wanda ya iya ka shi. Da haka idan za ku koyi ilimin hadisi, samu malamin da ya iya ilimin hadisi. Ku duba mai rauni, ba abin da yake samarwa sai mai rauni. Idan kai karatu wajen gogaggen malami, to sai ka zama gogaggen ɗalibi. Amma in malaminka da kanshi mai rauni ne, to kai za ka yi shi rauni. Haka ne ko ba gaba? Saboda shi ne ke takhrijinka, shi ne ke ilmantar da kai. To da haka sai ka samu malamin da ya goge abin da kake so ka koya a wajen shi. Ibn Sirin yana cewa kamar da ke cikin muqaddimar Sahih Muslim, ya ce inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Yace ilimin nan addini ne, da haka ka dibi ga wanda za ka karɓi addinin ka. Imam Malik, kamar yadda Az-Zahabi ya kawo cikin Asiyar, mujalladi na 7, shahi na 162, Imam Malik ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba ɗaukar ilimi daga mutum huɗu. Na farko, safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nas. Wawa dolo, ba ɗaukar ilimi daga gare ko da yayi kowa yawan riwayar hadisi. Yace wa sahibi bid'atin yaɗu ila hawahu, da duk dan bid'ar da yake kira zuwa ga bid'ar shi, ba ɗaukar ilimi gare shi. Tun da ƙarshen da kai ma zai ja ka, kai ma zai ja ka ya ainihin ja ka zuwa ga bid'ar shi. Wannan ya tuno min da an yi wani lokacin da akwai wani littahi ne a ainihin Malikiya. Na ne wanda zai koya min shi ban samu ba. Sai na samu darussan shi na wani malami, amma sufi ne. Ko fahimta? Sai ce to shi kenan, tunda dai fiqhu ne la ba'asa, bari saurare shi. Sai na fara saurare. Wata abin da Allah ke kawai ina kwana a maholki, sai dai maholkin gashi yana zaune gabana, yana miƙo min hannu yana ce min zo zo zo. Ina tashi sai na ce a'udhu billahi. Kawai sai na fassara shi da cewa wannan darasin da nike saurare kamar yana kira ne zuwa kan shi. An fahimci wannan? Duk wanda yake karantar da kai me yana jan ka zuwa gare shi. Daga nan sai na dakatar da karatu, ya ce ka mutu da jahilci billahi, ya hanci kamar ɗaukar ilimi daga gare shi. To kaga shi yasa malamai suke hana ka ɗaukar ilimi daga ɗan biɗa, dan zaka tasirantu da shi. Ko da ba komai, ko da ba komai, ba komai, ba komai, alal akalla son shi zai zauna a ranka, ta yadda goban kaji wani na mai raddi ba za ka shi daɗi ba. To wannan mafi ƙarancin sharrin da za ka samu kenan in kana ɗaukar ilimi daga ɗan biɗa. Sai ya ce wa man yakdhibu fi hadithin nas wa in kuntu la attahimuhu fil hadith. Haka Imam Malik yake cewa duk wanda ko in kunta, duk mutumin da yake makaryaci ba ɗaukar ilimi da gare shi. Duk wanda aka jarraba ƙarya gare shi, to ba ɗaukar ilimi da gare shi. Dan ma'ana ba amintacce ba ne. A cikin ilimin ma yana iya ma ƙarya, ya kama maganar da ba gaskiya ce ita ce gaskiya. A ƙasar nan na san mutumin da har sunayen littattafai yake kirkirwa na ƙarya. Kaga na maka tambaye shi, ya ce ai wannan baya da kyau, akwai wani malami ya rubuta littafi mai suna kaza, za a samu bayani cikin, wallahi ƙarya ne, babu littafi. To kaga wannan ka koyi ilimi a wurin kai ma sai ka zama to ne wani kazzab, wani makareci, tunda zai koya ma.
Sai ya ce wa salihun abidun fadilun idza kana la yahfazu ma yuhaddithu bi. Haka ko da mutum mutumin kirki ne, salihi ne, mai yawan ibada, idan abin da yake koya ma na hadisi bai hardace shi ba. Mi Malik yake ri wannan? Ma'ana wanda yana koyar da ilimin da bai iya. Da haka akwai lokacin da za a ce ma kada kai karatu wajen wane, ba dan ba Ahlus sunna ba, Ahlus sunna ne, mutumin kirki ne a ɓangaren addini, amma ilimin da yake koyarwa ne bai iya, sai a ce kar ka ɗauki ilimi a wajen shi. Kenan kun gwada ya nuna mana cewa dole sai mutum ya zama mutum yana da malami. Innamal ilmu bitta'allum. Annabi ce ana samun ilimi ne da ɗaukar ilimi. Shi yasa ga annabi da kanshi yana da malami, Jibril ya koya mai ilimi, allamahu shadidu alquwa. Da haka asalin neman ilimi shine mai shi ɗaukar shi a wajen malami, kuma malamin ga ka gashi a talaki. Idan wannan ya gagara, ya ta'azzara, to malamai sukan ce ba laifi kana ɗaukar ilimi ta kafofin sadarwa, kamar yanzu a WhatsApp ko a Telegram, an fahimta, ko ta hanyar waya ka kira malami ya rinka baka darasi, ka kira shi ya rinka bika ma. Wannan duk za ta iya yiwuwa, ana ɗaukar ilimi ta wannan hanya, kuma ana ɗaukar wannan ɗaukar ilimi ne, sai dai ba ɗaya yake ba da a ce ga ka ga malami. Saboda a duk lokacin da kake ɗaukar ilimi daga mutum daga nesa, ha ko da yana jin ka kana jin shi, to yanzu ilimin shi kawai za ka samu, amma ban da me da dubban shi da ɗabi'un shi. An fahimci wannan? Sai ya zamanto ilimin shi kawai kake ɗauka banda na dubban shi da ɗabi'un shi. To wannan kuma yana da kyau sama da ɗaukar ilimi kan kaset kawai. Kana ɗaukar karatu ga mutum a WhatsApp, ta yadda kana aike mai tambaya, yana jin ka, ya san ka, ya san sunanka, ko ta ɓangaren telefon ko ta ɓangaren mai Telegram da sauransu. Kaga ba ɗaya ke da ka samo kasusuwan mutumin kawai kana sauraron su ba. Kasusuwan matakin su bai kai wannan ba. Da a cikin darasi na kasa mutum yana iya tuntuɓan harshe, yana iya mantuwa da sauransu. An fahimci wannan?